Wa alaikum salam, Milci zauren siyasa. Wato wannan allo dai gwamnati ne yake neman tallafin 'yan kasuwa da su tarbata a samu a tsallake, a samu ko watan nan a samu dai a tsallake. Kuɗi ake buƙata gare ku 'yan ƙasa, 'yan kasuwa da duk hannu mai hannu da shuni, mai kadago, mai dala 2, mai dala 20, a zuba a samu ƙasa ta samu ta ci gaba. To kun dai gani, haka ne kuke tunanin za a mulki ƙasa? To Allah ka sauƙi wanga al'amari. Inda dai gaskiya kun gane da yanzu ko yanzu kun rige kun riƙe ta ƙasar ma. An rige ƙasar fa, sai yanzu sai dai sai addu'a. Sai addu'a. Yanzu ne muka gane cewar ashe wancan lokaci kai mun gode ma tarayya gaskiya. Ka duba ka ga wayan ga mutane yanzu da masu goya masa baya yanda suka ɗauki abun da zafi. A shiga shagon mutum, a yi wane ne, a gaya mutane, a yi a zagi mutum, a hana kama, a yi wane ne. Ashe lokacin da muke ta ganin muna ta ganin kaman ashe can daɗi muke ji.
Kuma kuskure na biyu da suka yi, ba ka haɗi gaban 'yan ƙasa, gaban 'yan jarida, gaban sarakai, ba ka irin wannan magana, zai kace su mu da hilin daga, zai sa su sare. Kai jagora, ofisiye guda ka hito ka faɗi a kunnen duniya da cewar 'yan ta'adda suna da makaman da sun kai namu, 'yan ta'adda suna da kuɗi. To yaro, ƙaramin yaro wanda da shekara 20 ko 21 babu, wanda hilin daga shi ce mi zai cewa kenan sariya zai da wannan ba abin da ofisiye kamata ya ce ba, civil ne kamata ya irin wannan maganganun. Ko shi ka gyara magana ka zuwa gaba ka ce amma mun yi komandan jirage, ko da ka dai kirkiro wani zance wanda zai remonta moral kin yara. Amma ba ka hitowa ka ce 'yan ta'adda suna da kuɗi, 'yan ta'adda suna da bindigogi wanda sun kai namu ƙarfi. An buska ko da adda mutum na riƙe da bindiga kallabe mai kai ya biyo ka sare mai wuya ka sai ka kashe shi. Amma babu wanda wuce ambazal. Shine nake gaya muku da ke cewa wayannan sojojin mulki na yau, zamani na yau ya fi ƙarfin su. Tunda sai sun yi jin mulki ne suke neman kuma wace dabara za su kaka za su kaka za su. Or civil zai zo ya ce ga abin da zan yi, in bai ku amince mai ba, ba ku zaɓa tai. Shine kamata mutane su gane. Masu biyar sojoji da su ne muke magana, muke jawo hankalin ku, muke kuna tare da kuskure, domin wannan sojojin suna cikin kuskure. To kai in ka yi ma mai wanda ke kullum cikin kuskure, tashi cikin kuskure, ina cikin kuskure, kwana cikin kuskure, to in kana masa goyon baya, kai ma za a tsunduma ka cikin kuskure. Gobe ka hito ka ce ma mutane me za ka ce masu? Shine muke jawo hankalin ku da cewar da wa'anda ake adawa da wayannan sojojin da wa'anda ke masu goyon baya, ya kamata ku haɗu ku ɗauki matakai na rabuwa da su. Idan ba haka ba, to wallahi za su kaɗa ku kuma za su tsunduma ƙasar Nijar cikin kuskure wanda kafin a ceto Nijar sai an ɓata lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kun ga abin da wato 'yan Mali masu sutunirkin sojojin su na FAMa ke rubutawa. Sashi na farko yana nuna cewar Algeria tana sutunirkin rebel na arewacin Mali saboda wani jirgi ya bombardan position kin Hama can of FAMa. Force Armée Malienne shine ake nufi da FAMa. Wato can yankin Anefis, wato gari wani daga shi sai hanya mai zuwa Kidal. Kenan kuma wani shahi na ƙasa ya ce kuma wani avion na Faransa ya bombardan kuma position kin FAMa. Bugu da ƙari, kun san dai irin wannan yamutsan a kowane lokaci suka sha kashi sojoji na yankin Sahel. In suka sha kashi hilin daga sai su ce Faransa ta kama ma 'yan ta'adda. Ko kwantan ɓauna aka musu su ce Faransa ta ta'adda. Kuna ganin namu shekaran jiya da aka musu kwantan ɓauna embuscade, abin ka ce kaddara ce, embuscade ne, kowa babu sojin duniya wanda zai tsira ga embuscade. Ko sojin Amerika sun ce embuscade ce suke tsoro. Tunda embuscade baka mutu ya laɓe ma, ya laɓe cikin dabagi, ka zo ya ta watsa ma ɗiyan wato ɗan harsashi, ina ka gane shi balle ka san makaman da yake riƙe. To shine ake nufi da embuscade. Da ma Colonel Tumba a lokacin da ya yi jawabi gaban wa'annan ya faɗa wa mutane gaskiya ce embuscade ce sun kawo, ba gaba da gaba ne an kai da su ba. Tunda embuscade baka ganin wanda ya laɓe ma, sai da ka ji bindiga ta taso ma. Kana ta mota na gude gudana kawai ka ji kartushi ya watsa, an watsa ma ga kai ko ga gaba, baka gane shi ba, ya laɓe. Shine ake nufi da embuscade. Da ma faɗa mutane gaskiya na da ka ce a terrorist suna da makamai masu ƙarfi, sun himu makamai, sun himu kaza, wannan duka kuɗi a gare su ga kaza ga ta ce, wannan ba hujja. Shine nake gaya muku, wannan mutanen ba su iya magana ba gaban jama'a. Sai mulki ne yau, zamani ne, ba aikin sojoji ne ba, su sauka su ba civil kawai. Civil su ne suka iya magana, su ne suka san manuwa, su ne suka san da duniya.
Aka ce babbar kotun a Niamey Ta baiwa sojoji masu mulki umarnin sarkin Mohamed Bazoum, hamɓararren shugaban ƙasa wanda aka kifar da gwamnatin shi.
Wanda za a yi 27 ga wannan wata wanda muke ciki. Yau ina ganin tsawon kwana 20 wanda Allah.
Faɗa da Bayahude ba abu ne mai sauƙi ba. Kar ku manta, bayan Yahudawa muna da munafukai na gida da na waje. Abin da ya cancanta mu lizim.
Na ji wani yana bayanin cewa wannan ba cikin Nijar ba, cikin Najeriya ne. Wannan mutanen, wannan 'yan ta'adda ba su kama da 'yan ta'addan Najeriya, ba su kama da 'yan ta'addan Najeriya. Wannan sai in ce 'yan yankin Agadez ne. 'Yan ta'addancin yankin Agadez ne. Saboda wannan idan kuka kalli zubin su, zubin buzaye ne. Lalle dai ku zubin buzaye ne, dukansu gabaki ɗayan su zubin buzaye ne. Ba wai ba ne ba, kuma ku sa masa ido. Wanda dai ya san yadda ɗabi'ar buzu take, lalle dai ku zai ce wannan ba 'yan ta'addan Najeriya ba ne ba. Cikin ƙasar mu ne ta Nijar. Saboda duk irin wannan bayanin in dai gaskiya ne, ko an kashe su ko suna raye ko suna mace, a riƙa watsa hotunan su.